Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.
Matawalle, me za ka ce wa ma'aikata?
Ka gaya wa ma'aikata cewa kowa ya koma bakin aikinsa.
Ni da su Umar Hashim fa?
Mu haɗa ofis.
Ke gashi mun zo. Aisha, MD, sai ku zauna. To Matawalle, me za ka iya cewa? Gashi mun zo mun zauna.
Wannan tsarin na buɗe hannun jari a ma'aikatan nan, menene haka?
Ke Aisha, ke fa ake tambaya.
Muna so mu buɗe hannun jari ne.
To saboda me?
Saboda mu ƙara inganta harkokin wannan babbar ma'aikatar.
Matawalle, ka ji me ta ce?
Ko me fa'idar yin hakan?
Za ki iya faɗa mai fa'idar yin hakan?
Saboda kamfanin zai ƙara samun kuɗi.
To da nawa kuke samu a wata?
70 zuwa miliyan 80.
Da ke da kuka yanke wannan shawarar?
Ni da su ne, kuma da yardarsu da sa hannunsu.
Ni kai ba za ka yi magana ba?
Ranka ya daɗe, Hajiya Nafisa ta buƙaci cewa za ta buɗe hannun jari. Mu kuma bisa girmamawa da kuma bin umarninta, hakan ya sa muka amince.
Hashim, me yasa baka yi mata magana ba kar ta yi hakan?
Ranka ya daɗe, tun farko na gaya mata cewa yin hakan babban kuskure ne.
Babu wata manufa, illa na fahimci cewar hakan yana da fa'ida.
Nafisa, me yake damunki?
Ba damuwa, jika.
Na dawo kanka, da kai da wane ne kuke so ku haɗa Umar Hashim mugunta?
Malam Audu.
Dan Umar Hashim ya zo gurin taro, akan me zai yi bayani?
Za a buƙaci Umar Hashim ya yi bayani akan mahimmancin hannun jari.
Umar Hashim, kafin ka shigo za ka iya yi mana sallama?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Yallaɓai, ina da tambaya.
Kai, ba ta kai ake ba. Umar Hashim, menene rashin fa'idar sa hannun jari?
Rashin fa'ida shine maimakon ma'aikata ta ringa burin ƙasa da riba 100%.
To ta dalilin hannun jarin fa?
Riba za ta koma kashi 30% ne.
Me ya faru ne na ganku a ciki?
Akwai matsala.
Wace iriyar matsala ce wannan?
Za mu girbi sakamakon abin da muka aikata.
Wayyo Allah.
Baba, ka tsaya ka kalla. Yo Kido!
Ta tuɓe, ta tuɓe.
Ya Kido bala'i, ya Kido, ya Kido bala'i. Fresh, suka bi ni da kallo. Eh mana batta ta nuno. Ita ce malam yanzu ta juyo. Ayo, ta ga ta idano.
Matar cimuciyan daga san hurin aini.
Faɗa.
Mai bash, ya kamata a ce ka share mana kwatocin nan, kalli da unguwar nan tamu ta kaca kaca.
Wallahi Allah za mu so nake ko ka bani kwangilan nan gabaki ɗayan share ma.
Okay, ba ran je dan gidan na.
Okay.
Okay.
Kai, Cimuci?
Eh?
Kalli?
Ita ce, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce.
A san yara ne, ina ga ko bal ɗin ce ta faɗa yake leƙa. Kai yake ganin kamar ban ɗaki.
Ban ɗakin ka ne mana.
Kai, mu je.
Ta girma kamar ta fashi.
Wannan in har mata ta yake leƙa ya ci uwarsa. Wallahi ya ci uwarsa.
Ai ka gargaje shi.
Yawa Cibuci. Wallahi tun safe yake leƙa ta, ya gama leƙa tun safe nan yanzu yake leƙa. Jira ni, bara in je leƙa.
Gaskiya dai ka je ka leƙa.
Ita ce, ita ce, ita ce.
Kai, da kake yi?
Bal ɗin mu ce ta faɗa nake so na ɗauko.
Shi ma zo ka riƙe min shi in leƙa mu ga me yake mu.
Bal ɗin mu ce ta faɗa nake so na ɗauko.
Ita ce, ita ce ta riƙe ni kuɗin ta kai. Malama, I get money zo kwalama. Kido Allaji na iya babu zama. Yanzu babu ke kin ga na yi kawa. Haba in ta ga.
Wallahi ya leƙe ta.
Ayo.
Fi sabilillahi. Wanda ya taimaka mana zai gani ranar tayin alkiyama. Wanda ya taimaka mana na taimakawa annabi. Allah ya ƙara sutura. Talaka saboda maza Allah, Allah ya karɓa. Allah ya kai haske kabari. Fi sabilillahi. Wane ne wannan? Au. Sai wannan akuya ne.
Kai, wai daman kana gani ne?
Allah mana baiwar gani ta goshi.
Ayo.
Kuma za ki bar shi ya je.
Eh, na sani. Me yasa?
Kina ganin ya mari ya
To babu makawa sai sun wulaƙanta shi.
Hajiya Nafisa, me kike yi a tsaye? Ki nemi guri ki zauna.
Gaskiya baby kina da mayan kyau wallahi. Ne ma naki? Me?
Ina son.
Mahaukacin kike so?
Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV.